Bayan ya kira ta a waya ya ce mata ƙarfe 11 na dare zai iso gida kuma ta ajiye masa abinci. A wannan lokacin ne ta yanke shawarar cewa lallai a wannan dare za ta kashe shi. Labari ne na wasu ma'aurata da 'yan fashi, sai ku gyara zama. Bayan ya kira ta a waya ya ce mata ƙarfe 11 na dare zai iso gida kuma ta ajiye masa abinci. A wannan lokacin ne ta yanke shawarar cewa lallai a wannan dare za ta kashe shi. Ta tashi ta haɗa masa abinci wajen kala uku, sannan ta haɗa masa jus shi ma wajen kala uku. Ta ƙawata teburin cin abincin da kendir, sannan ta zo ta zuba wata guba mai ƙarfi a cikin kowane abinci da jus ɗin. Wajen ƙarfe 12 na dare, ta ji mai gadi ya buɗe gate alamar mai gida ya dawo. Ta tashi ta tarbe shi, bayan ya shigo ta ce masa ga abinci, ya ce sai ya yi wanka sannan zai ci abincin. Ya fito daga wanka kawai sai ya ga an banko ƙofar ɗakinsa. Wasu ƙatti ne su takwas suka banko ɗakin, sun shaƙo matarsa kowanne da pistol, fuskokinsu babu annuri. Kai da ganinsu ka ga makasa. Babbansu ya ce, to ko kafin nan, idan yau ka fara shigowa cikin wannan channel ɗin tamu ta Rumbun Hausa TV, ka daure ka yi mana subscribe sannan ka latsa alamar ƙararrawa domin sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Babbansu ya ce, tun a airport muke bin ka, jakar da ka taho da ita muke son ka bamu, ko kuma mu kashe kyakkyawar matan nan taka kamar yadda muka kashe mai gadinka. Hankalin mai gidan nan ya tashi saboda a wannan jakar gaba ɗaya arzikinsa na duniya yake. Akwai kuɗi sun kai kimanin miliyan 330 a ciki. Amma kuma sai ya yi tunanin rayuwar amaryarsa ta fi duk wata dukiyar da zai tara. Bai yi wata wata ba ya ba su jakar, sai 'yan fashin suka ƙyale su bayan sun ɗaure su. Za su fita sai suka ga dining table cike da kayan ciye-ciye da shaye-shaye. Ai ba shawara kawai suka hau abincin nan da ci, suka yi hani'an, sannan suka kora ruwan lemo, nan take sai suka fara murɗe-murɗe. Kumfa ta fara fita daga bakunansu, cikin mintuna 5 suka sheƙa barzahu. Nan take matar ta fara kuka tana neman tuba wajen mijin nata. Ta faɗa masa cewa ita ta zuba guba don ta kashe shi, amma Allah ya juyar da hakan zuwa wani lamarin. Idan kai ne, wane mataki za ka ɗauka? Daga Sani na Annabi Ɗorayi. Kar ku manta dai ku yi mana subscribe ɗin channel ɗinmu ta Rumbun Hausa TV, sannan ku latsa alamar ƙararrawa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mai karantawa Abba Muhammad Ɗan Hausa.